Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallonmu, masu bibiyarmu, masu sauraronmu, barkanmu da kasancewa a wannan barnamij namu, wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq, wadda Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada zai karanta mana. Ɓangare na biyu, riwaya ta biyu ita ce ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya, wanda Malam Muhammad Bello Abubakar zai karanta mana. Ɓangare na biyu na wannan shiri namu shine bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Sai ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidi da bambancin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warsha Annafi min tariqi Lazrak daga bakin aramma Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Malam Muhammad Bello Abubakar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Malam Aramma Muhammad Bello Abubakar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in yaraw kisfan minas sama'i saqitan yaqulu sahabun markum. Su kafirai wato yayin da suka ga wani ɓangare na sama saqitan yana zai faɗo, sahabun markum, sai su ce ai wannan girgije ne wanda yake masu mai haɗe da juna, waɗanda suke tare da juna, wato mammanne da juna. Kafirai suna faɗan haka ne saboda nuna wato ta'addanci da girman kai da kafirci. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masu wannan abin da zai faɗo daga saman wato azaba ne za a masu, wannan azaba ce za ta faɗo daga sama wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi niyyar hallakar da su, maimakon su ɗau izina su ɗau magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su ce a'a, wannan abin da muke gani daga sama zai faɗo wato girgije ne, ba wai nau'i ba ne na azaba, kuma girgijen wanda wato suna mamanne da juna. Abin da suke yi ma Annabi wato raddi a kai kenan, suke mai replying akan wato maganan da yake musu. Wannan yana nuna girman kansu wato da ta'addanci da kuma abin da ya shafi wato girman kafircin da ke cikin zuciyarsu. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Fadharhum hatta yulaqu, Allah yake cewa ka ɗau sauna ko ka ƙyale su hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun. A riwaya ta farko yas'aquna wadda aran Madiya'ul Haq ya karanta mana, ka ƙyale su har sai sun haɗu da wannan yini wanda a cikinsu ne za a ɗauki rayukansu, wato ranar tashin alkiyama kenan. Yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Yawma la yughni anhum, wannan yinin idan ta zo ko ya zo na ranar tashin alkiyama, makircin su da kaidin su wato baya iya amfana masu wani abu, shine la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun, sannan kuma wato ba za a taimake su ba. Maganan da suka yi suke cewa in yaraw kisfa minas sama, al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa yake cewa wannan daidai yake da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, walau fatahna alaihim baban minas sama'i fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun, can cikin suratu Al-Hijr. Allah ya ci gaba da cewa wa inna lil ladina zalamu azaban duna dhalik, lalle waɗanda suka zalunci kawunan su wato suke haɗa Allah da wani wajen bauta, suke shirka, suke kafircewa Allah subhanahu wata'ala, suna da azaba tun a nan duniya kafin azaba ta ranar tashin alkiyama. Walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawancinsu sun kasance ba sa sanin haka. Kun ga wannan yake nuna mana wato kafirai da mushrikai Allah ya yi bayanin cewa tun a nan duniya za su fara haɗuwa da wulaƙanci kafin ranar tashin alkiyama, wato azaba ta wutan jahannama wadda za su shige ta. Muna roƙo Allah ya tsare mu. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Allah subhanahu wata'ala yake lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato yana kwantar masa da hankali, yake cewa wasbir li hukmi rabbika, kayi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, fa innaka bi a'yunina, lalle kai kana ƙarƙashin kulawanmu. A'yun a nan ba ana nufin idanuwa ba ne, kulawa ake nufi. Lalle kai kana ƙarƙashin kulawanmu, duk waɗanda suke ƙoƙarin yi maka makirci, to lalle mu za mu a kare ka daga makircinsu. Sannan bayan haka kuma za mu maida musu da martali, wato a madadinka. Shine wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Allah yake cewa wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, kuma ka dinga yin tasbihi domin gode ma Ubangijinka hina taqum, yayin da kake tashi. Malamai sun yi maganganu ƙarƙashin wannan gaba ta aya. Magana farko ta al-Imam ad-Dhahhak yake cewa wato wasabbih bihamdi rabbika, ka dinga yin tasbihi domin gode ma Ubangijinka yayin da kake tashi, wato cikin dare, yayin da zaka yi kake qiyamul layl. Idan ka yi sallan dare sai kuma ka dinga yin tsarkake Ubangijinka. Babban sahabi hibru hadhihi al-umma ko habur hadhihi al-umma Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wato ka dinga tsarkake Ubangijinka kana yi masa tasbihi hina taqum, yayin da ka tashi daga bacci. Wannan kuma shine abin da Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya tafi a kai. Wato idan mutum ya gama bacci ga baki ɗaya tashi, sai ya yi me? Wato ya yi sallah na asubahi. Bayan ya yi sallah na asubahi sai ya azkar, wato addu'o'i na safe da kuma tasbihai waɗanda suka tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A magana na uku na malamai shine a kafaratul majlis, wato yayin da ka zauna majalisi idan za ka tashi sai ka yi addu'a wadda addu'an da ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sunanun Nasa'i, hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda ana so yayin da mutum ya zauna wuri idan zai tashi ya ce subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan hadithin ya zo cikin Sunan Nasa'i da sauran wato littattafai na sunna. To saboda haka sai ka dinga yin haka hina taqum, wato ka dinga faɗan wannan addu'a, saboda manzo Allah ya yi bishara cewa duk wanda yake wannan addu'a, wato idan ya tashi daga inda ya zauna, ƙananan laifuffukan da ya yi zai zama na wannan addu'an sanadiyan gafarta masa wato waɗannan laifuffukan. Za mu je hutun rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.